أعنده علم الغيب فهو يرى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى؟ ألا تزر وازرة وزر أخرى، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى، ثم يجزاه الجزاء الأوفى. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. الحمد لله، muna ƙara yi wa Allah godiya, maɗaukakin sarki mai iko, wanda cikin yardarsa da kaddarawarsa gashi ya sake dawo da mu farfajiyar wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Juma'a na tsaya ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya ya asasa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, Ubangiji Allah ka haske kabarinsa, Allah ya gafarta masa kurakuransa, da shi da babban malaminsa, malamin musulunci a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Muna ƙara addu'a ga jagoranmu na ƙasa da ƙasa, Fadilatu a Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir. Muna roƙon Allah ya ƙara masa taimako, da shi da mataimakansa Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun da sa'i na ƙasa a Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Gaba na gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi da mataimakansa, da kuma Director General namu na 'yan agaji na ƙasa baki ɗaya, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da mataimakansa Alhaji Ibrahim Shaib da kuma Alhaji Dauda Kaloma, da sauran waɗanda ke riƙe da mukami na ƙasa, da dukkan sauran malamai masu taimakawa addinin musulunci a ko'ina suke a faɗin duniya. Muna addu'a ga jagoranmu, shugabanmu na wannan jiha, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid. Muna addu'a a gare shi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa ƙwazo. Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya jibance shi a ayyukan da yake da mataimakansa, da shugaba na gudanarwa da daraktan agaji namu na wannan jiha, da sakatarori, da waɗannan masu aiki a ɓangaren abin da shafi social media, da alaramominmu. Ina roƙon Allah ya ƙara mana ƙwazo, ya sa mu cika da imani. ‘Yan uwa da muke tare a nan wannan sati tur, ana nan ana ta zazzaga mana wa'azi, ana tunatar da mu Allah da ayyukan alkhairi da samun makoma mai kyau da samun shiga gidan aljanna, wanda duka sai ka neme su a yau a tsawon rayuwarka ta duniya. Idan baka yi aiki ba, to baka sa ran samun sakamakon aiki. Magabata tun da kan sahabbai har suka iso salaf da khulaf, ba abin da ya dawamar da sunansu aikin ɗaga addinin Allah. Ɗaga addinin Allah ba aiki ne na malalaci ba, ba aiki ne na wanda yake kwance yana tambayar labaran abin da ke gudana a bayan ƙasa ba, sai wanda ya yadda za a yi da shi cikin dare ko rana, da damina ko da lokacin rani. Azarama ya karanta mana wasu ayoyi waɗanda suke nuna mana lallai dahir waɗanda suka yi rabo, suka samu rabo a wajen Allah, su ne waɗanda suke bin dokokin Ubangiji Allah, suke tsare dokan Ubangiji. Dahir waɗanda yake taɓaɓɓu marasa rabo su ne waɗanda suka juya wa aikin addini baya a lokacin zamansu na duniya. Ba ka jin su cikin masu ƙoƙarin wa'azi da karantarwa, ba ka jin su a cikin masu ƙoƙarin ɗaga addini da dukiyarsu. Duk wani aiki na addini su a gurinsu in sun yi sallah to suna ga sun gama aikin addini gaba ɗaya. To saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari, afara'aita alladhi tawalla.
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى.
To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, afara'aita alladhi tawalla, shin kaga wannan da ya juya baya, ana kiransa kaman ba da shi ake yi ba, ana wa'azi kamar ana wa'azi da itace ne ko dutse. Saboda haka wa'azin baya ratsa shi, wa'azin baya tasiri a gare shi. Wa a'da qalilan wa akada, ya ba ɗan kuɗi kaɗan ya je kwanciyar hutun gajiya, ya nuna a hali irin na kanda tangaran. Kai ka san an ce mutum kanda ne, to ba yadda yake. Abin nufi kanda ne baya ɓamɓaruwa, ballantana ya taimakawa addini. Saboda haka sai Allah izargi yanayin nuna ƙasƙanci da talauci a fili don gudun taimakawa addini. Sai Allah ya ce to shi wannan da ya juya wa taimakon addini baya, aka ce ya bayar, ya ce bai zai bayar ba. Allah ya ce shin yana da wani ilimin gaibi ne, ilimin fake a wurinsa? Saboda haka yana ganin abin da zai je ya dawo, ya san gabansa, ya san bayansa. Shin akwai wannan ilimi a gare shi? A'a, babu. Ya ce ko dai ya zauna ne cikin duhun kai, am lam yunabba bima fi sufi Musa, ba a gaya masa ba dangane da irin dokoki da umarnin da littattafan Annabi Musa ya zo da shi a Taura, har ma da Annabi Ibrahim allazi waffa, wanda ya cika abin da Allah ya dora masa. Allah taziru waziratun wizra ukhra, cewa fa ran tashin alkiyama ba mai tsaya ma wani, abin da kai shi za a baka. Wani ba zai yi aiki ka ci gajiyar aikin ba, alhali kai ba kai naka aikin ba. A zo a yi taron nan gaba ɗaya a ta ba da taimako, kai baka bayar ba. Ka tashi ka ce yawa an tara kuɗi, alhamdulillah. Naka zo ana ƙirga ba naka ciki. To ka yi alhamdulillah ma waɗanda suka bayar ne, kai ba naka ciki. Saboda haka shi yasa Allah subhanahu ta'ala inuna mana cewa sakamakon aikinmu muke samu ran tashin alkiyama. Kuma a littattafan farko an gaya mana cewa Allah laysa lil insani illa ma sa'a, shi mutum bai da sakamakon komai sai aikin da ya aikata.
To gashi yanzu ana kiranka zuwa ga yin aikin, kana ɓata fiska. Ana kiranka zuwa ga ka yi aiki don ka samu lada gobe kiyama, kana noƙewa. Ana ce ka tashi a gina addini da kai, kana ce ai yanzu ma muna ginawa. Alhali inda kake nan kake, ba wani abin da za a ce yau in ka bar duniya da me kake sa ran Allah zai ma gafara, don ba gabatar da wani aikin a zo a gani ba, jikinka baka motsa shi don ɗaga addini ba, aljihunka kazalika. To saboda haka tashin alkiyama waɗanda suka yi wannan su adda rabo a wajen Allah. Sannan kuma aka ce wa anna sa'a sawira, aikin da kai din da sanin shi za a nuna mashi. To kaga wanda duk yake da rabo shine zai ji yau ya kama, don shi zai yi aiki, don aikin shi za a nuna. Sa'an nan da ƙarshe summa yujzahul jazaa al-awfa, sai kuma a yi masa sakamako, cikakken sakamako, bi ma'ana ba za a tauye masa komai ba, don Ubangiji ba mai zaluntan bawa ba ne. In dai ba ƙara ma ba, to ba za a rage ma ba. To saboda haka ashe kenan sakamakon aiki ake samu, ba sakamakon zama da iya taɗi da gyara wurin zama ba. Saboda haka duk wanda kaga a wannan harka za a zo cikin jama'a ana ba da labarin wane, ce wane, haika me za ka yi da wane, taimakon taro ba ya yi, in ka ga ya ba da taimako dai kai rabon ya kai rabo. To jama'a, wannan shaida ne mai kyau. To mutane in suka ba da shaida a kanka da haka, to fa haka kake fa. Kuma shaidan mutane shine shaidan Ubangiji. Saboda haka amma a zo ana cewa in ka ga wani bai bayar ba, to kai abun ya kai inda ya kai. To kaga nan ma fa shaidan Allah ne, don abin da mutane suka sani ne game da kai suke bayarwa. Wannan wa'azi da nake yi da mu kanmu da kowa nake wa'azin nan. Kaka ce kai alaramma ne sai dai a baka, ko kai ba za ka bayar ba. Al'adan irin abin da alaramman da can na baya, ko sai a ce gaddi ne shi sai dai a bashi, amma ba zai bayar ba. To a aikin addini in ka tsaya ana ta baka, ana ta baka, to gobe kiyama ko me za a baka? Kaka ce kai ɗan agaji ne ba za ka bada ba. A'a, ka haɗa agajin da bayarwa. Kar ka ce kai ne akarama kalla ba badawa. To a tsarin musulunci ba helma. Shi helma shine mai zama ya naɗe kafa ya ringa ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Kai fa taron mun nan yanzu a nan, idan yadda nake ji haka ke ji, to za mu iya ɗaga addinin Allah ko ina insha Allah. Ko to saboda haka dama shi addini sai ka ɗauka kaman kayanka ne, ni ma sai na ɗauka kaman kayana ne. Duk abin da ya same shi na naƙasu in ji zafi, duk abin da ya same shi na ɓacin rai, rai na ya ɓaci. Abin da ya sa na kawo mana wannan wa'azi, saboda mu kanmu mu waɗannan 'yan ƙungiya, wallahi idan muka tashi muka ce za mu yi, kuma zan yi daidai da ƙarfina, Malam Abu Sufyan zai daidai da ƙarfinsa, Malam Hammam ya daidai da ƙarfinsa, Garanzo ya yi daidai da ƙarfinsa. Ku gane magana ba, daidai da ƙarfina. To ashe akwai wanda ba zai daidai da ƙarfinsa ba, to nan aibin yake. Amma in dai zan yi iya gurgudun abin da zan iya yi, kai ma ka yi, to addinin za mu ɗaga shi. Saboda haka Malam yana bani labari, ya kira wani ya ce ku zo ku yi aiki na addinin musulunci. Sai ya ce ai mun nemi bashi ba mu samu ba. Sha kun nemi bashi? Ya ce to ba kwa biya kenan.
Don mai biyan bashi za a bashi. Ku zo ku mai mana, ku zo ku nema. Malam yana Jos fa. Sai je kofan shago. Sai ya buga malam, gani nan na zo. Kana ina? Na zo kofan shago. Allah ya ce to ka faɗi abin da kake so a rubuta a baka. Ya ce kaza za mu bayar ranar yaushe kaza, a rubuta a bashi. An rubuta an bashi. Musulunci baya tonon asiri, ban kira sunanka ba. Amma dai ku gane cewa wannan ba ƙarfin zuciya ba ne. Idan ya je wajen wani bai samu ba kenan aikin ya faɗi. To wallahi yadda za ka tashi ka nemi abin karyawa da tuwon gidanka, haka ya kamata ka tashi ka nema wa addininka, bal addininka min babi aula. Ya kake da dabaran iya nema wa kanka amma baka da dabaran nema wa addini, don me? Ko alhali sai Allah yake cewa Ƙaruna ma da mutanen kirki suke masa wa'azi, suka ce wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا.
Na'am.
وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
To sai aka ce ka nemi gidan lahira cikin abin da Allah ya baka. To an ce anan sai wanda ya tara dukiya suka yi tsoro kamar masallacin nan, haka aka faɗa? Fi ma ataka Allah, cikin abin da Allah ya baka. Taronka da sisinka nan fa shine abin da Allah ya baka. Ka raba taro in lokacin da ake amfani da taro ne ko sisi, ka ɗau rabi ka ba da rabi wa addini. Tunda aka ce jaririn da ya zo yau duniya ma ya baiwa musulunci gudumawa, za a ba da sa'i guda a madadinsa a mudun nabi. Kaga in ta magana rashin cin abinci ko wani abu ne ma, jariri aka ce ana buƙatan taimakawansa wa addini. To mu yan ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna lallai mu san cewa lokaci yayi da za mu tsaya da kafa mu, ko wani bai ba mu taimako ba, mu yi aikin mu. Kuma na tabbata mun kai haka. In dai yadda na faɗan nan, kai ka ba da abin da ya dace da kai. Ka san wani ya dace da 10,000 sai ya ba da ɗaya. Ya yi abin da ya dace da shi kenan? To ya kashe aiki. In dai kana da arzikin ba da 10, to in ka ba da 10 nan ne kai daidai. Amma kana da arzikin ba da 10 ka ba da 500, wa a'da qalilan, ya yi tauri, ya yi sandauri. To kuma ka manta ba a hana maba da rago fata. Allah nan da ya baka shi ya ce ka ba da wani abu kaɗan a ciki, sai kuma ka nuna kai mai wayo ne ka dungule hannu. To saboda haka ‘yan uwa musulmi, kar mu rena kanmu. Idan muka rena kanmu sai mu kasa yin abin da ya dace da mu. Saboda haka mu ji a ranmu cewa za mu iya ɗaga addini duk inda muka je, amma da sharaɗin kai kawo abin da ya dace da kai, ni in ba da abin da ya dace da ni. Ba ƙwauro, ba nuna wayo. To in haka ne, to yanzu kowa ya sa hannu a aljihunsa, ina gani a kawo taimako don ɗaga addinin Allah, mu ji wanda wa'azin nan ya kama shi. Saboda haka, wani ana ka neman kuɗin ka kawo? Ai dama aikin addini ana masa tattali, kamar da kake tattali na abin da za ka ci, ko? Saboda haka kowa ya sa hannunsa aljihunsa, mu fara wannan aiki. Ina ta kallon layin aro, ina masu neman kuɗin ‘yan agajin? Ku bi layin can na arewacin can, ku yo kudu nan, ku yo gabar nan ta wajen mu can inda muke zaune, ku tafi da nisa ku zo kusa don mu rinka ganin shigan hannu da fitan hannu a aljihu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alhamdulillah.
Mun saurari wa'azi daga mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya, Ashek Bashir Umar Kashere, kuma tsayawansa ke da wuya ya gabatar da neman taimako fi sabilillahi a hannun jama'a. 'Yan agaji su zaga kusa da nesa, waje da cikin masallaci da can tsallake-tsallaken nan, kuma a dawo ta bayana can. Sannan ba sai an zo bakin mimbari ba. Don haka Allah ya ƙara albarka. Yanzu wanda zai zo ya ci gaba da wa'azi shine uban gayya, uban tafiya, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, Ashe Hamza Adam Abdulhamid Uthman. Kafin zuwan malam, za mu kira Alarama Bashir Dan Muhammadu.